Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Sunana Mahadi Ado Ibrahim, kamar yadda kuka sani. Barkamu da sake saduwa da ku a cikin wannan tasha ta mai albarka, wato Mahadi Tech. Yau na zo ne da wata sanarwa wadda gaskiya wannan sanarwa ce mai mahimmanci ga mutanen da suke siyan kayayyakin ma online. So da dama muna saka kayayyaki muna cewa za mu siyar muku da kaya. To amma me sai ka ga mutum ya zame ya bi mai asalin kayan ya ce zai siya a gurinsa. Da dama ana samun matsalar, mu ba mu ce ka ku siyi kaya a gurin wani ba, amma me mutanen da suke kawo fejinan da sauransu mu mun san su. So da feji ne da duk wani logins da ka sani, mun san duk wanda yake kawo. Idan kai scammer ne ko waye waye, duk muna mu'amala da kai, masu siyarwan da waye, duk mun san su. To amma problem ɗinmu shine daga lokacin da ka zame, su wayannan mutanen suna amfani da damar da baka san su ba, to bari su yi amfani su cuce ka. To idan aka cuci mutum, wai sai kaga ya ƙara dawowa ya zo ya ce wai Mahadi in taimaka masa in dawo masa da kuɗinsa, ko kuma in yi contacting wancan, in nemi wancan wanda ya cuce shi, in ce masa ya dawo masa da kuɗi. To daga yanzu duk wanda aka cuta, in dai ba wai a ɓangaren mu aka cuce shi ba, in dai a karan kansa ya je aka cutar da shi, babu ruwan mu. Babu wanda za mu ƙara zuwa, misali mun saka kayan mu, ka je ka zagaye, ka je zaka siyi kaya a gurin wani, ka zo kuma daga baya ka ce mana an cuce ka, kuma ka ce mana da Allah mu taimake ka mu dawo maka da wannan abu. Babu mu a cikin wayannan abubuwan. Idan yanzu mutum mun san kan cewa harkarsa yana yin scamming wasu, ko kuma yana yin hacking din accounts na wasu ya kawo a siyar da su ko wani abu, duk mun san irin mutanen nan. Ko kawo mana kaya suka yi, sun san kan cewa mu ba za su cuce mu ba. In ma sun cuce mu, sun san kan cewa mun san su, kuma dole za su damar da kuɗin mu. To amma duk mutumin da ya zame daga cikin mutanen da muke siyan musu da kaya, ya zame ya je ya ce shi yana so zai siyi kaya a gurin su, duk wanda aka cuta babu ruwan mu. In dai abin da bai shafe mu ba, babu ruwanmu da shi. Abin da ya shafe mu, misali da a cikin tashar mu kai abin nan naka, ka zo aka cuce ka, ko kuma mu muka yi maka wani abin da baka ji daɗi ba, mu duk inda hakkin ka yake za mu bi maka. Amma duk wani abu da yake wajen Mahadi Tech babu ruwanmu da shi. Kowa in dai ba za ka tsaya ka bi dokoki ba, ka bi yanda muka sanar, idan ka je kai abin ka kai tsaye, kar ka zo ka neme mu, babu ruwanmu, saboda mai ba mu da lokacin da za mu ce za mu ci gaba da bibiyan maka abubuwa har mu kwato maka hakkinka. Amma idan a cikin tashan mu aka yi maka wannan abin, za mu bi yadda za mu yi mu kwato maka hakkinka. Na gode. Wannan sanarwa ce ga duk mutanen da suke bibiyan mu. Idan wannan shine zuwan ka na farko wannan tashar tawa, ina roƙon alfarma da ka danna min subscribe, sannan ka danna min ƙararrawar sanarwa inda zaka dinga samun sabbin shirye-shirye na da zarar na saki.